أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتسليم على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، النقطة الثانية، نقطة تبيو daga niqat na taƙibi bisa magana Albani kan haƙƙin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kana alal Albani an yadhkura mallazi, jazakallahu khairan, fi hadha al-kalami min as-su'i hatta nazza nabiyana an an-nutqi bimithlihi. Kana ala al-Albani, ya zama wajibi kan Albani an yadhkura ambaci mallazi fi hadha al-kalam, wani abu ne a cikin wannan magana mina su ina daga mummuna, hatta nazza nabiyana, har yake tsarkake annabinmu sallallahu alaihi wasallam anin nutqi bi mislihi, gaburan furta irin wannan magana da ya ce bai kamata annabi yayi ta ba, sai dai Isa yayi ta. To ya kamata ya faɗi munin da yake ciki, bai faɗi mai mummuna ba a maganar, har yake cewa bai kamata annabi yayi ta ba. Walimaza jaza li Isa alayhi salam, kuma saboda me ya faɗa wa mutane me yasa ya halatta ga Isa, a gafarcin na faɗa yadda ya kira shi alaihi salam, an yanɗika bi hadha su'i, shi kuma ya faɗi wannan mummunan abu da yake tsarkake annabi gabaran faɗarsa. Ya aka yi halatta shi kuma ga Annabi Isa alaihi salam ya yi wannan ɓarna? Ina faɗar haka a harshensa. Allazi la yajuzu lin nabiyina an yantiqa bi mislihi, mummunan da bai kamata ga annabinmu ba alaihi salatu wassalam ya furta irin wannan mummuna. Fa ghayatu ma fi kalami sayyidina Isa alaihi salam, iyakar abin da yake cikin wannan magana ta shugaban mu Annabi Isa alaihi salam, wannan anil iksari anil kalami bi umuri dunya, shine hani gaburan yawaita yin magana da al'amuran duniya, wal amru bil iksari min zikrillah, da umarni da yawaita ambatan Allah. Li'anna al-awwala, Annabi Isa alayhi salam ya ce saboda yawaita na farkon yuqsil qalba, yana busar da zuciya, shine yawaita magana kan al'amuran duniya. Wasani, dalilin yawaita na biyun, yuhyihi, yana raya zuciya, inji Annabi Isa alayhi salam. To fa aina huwa al-aibu alladhi yunazzihu hadha al-Albani nabiyana sallallahu alaihi wasallama min an-nutqi bihi? A wannan lafazin menene mummunan abin da Albani ke tsarkake annabi gaburan faɗa? Kar ku yawaita maganganun duniya dan suna busar da zuciya, ku yawaita zikirin Allah dan yana raye zuciya. Yace wannan magana bai kamata annabi yayi ta ba, sai dai Isa. To shine muke tambayar sa ko mabiyansa a yau masu mana kurin banza da shi, ga irin abubuwan da ya mutu ya rayu ya mutu akai, ga abin da kinsa ga zikirin Allah ya kai shi gare shi, ƙiyayya ga dukkan mazikirta hatta annabawa, ta yadda yake iya duban Annabi Isa ya gaya masa wannan mummunan kalma. To shine muke cewa ne Annabi Isa alaihi salamu ya faɗa mummuna a wannan zance da yayi. Summa man ladhi yakhshahu al-Albani idza akthara an-nasu min dhikrillah. Muna kuma tambayar sa me yake tsoro idan mutane suka yawaita zikirin Allah? Wani abu ne zai faru a duniya mummuna ko a lahira mara kyau In aka yawaita ambatan Allah, tunda dai kalmar kenan ce ku karanta maganar duniya da ambatanta, ku yawaita ambatan Allah. Me zai faru idan aka yawaita ambatan Allah mummuna wanda har yake tsarkake annabi gaburan wannan abu? Wa aqillu al-hadith bi ghairihi, wa aqallu kenan. Menene namuni idan mutane suka karanta alhadisa magana bi ghairihi, suka karanta yawan wato furta wani abu wanda ba zikirin Allah ba aka karanta shi, shine hirar duniya. Akwai wani aibi dan an karanta yin zantuttukan duniya? Shi zai ba mu amsa, tunda shi dai agunsa karanta maganar duniya agunsa aibi ne, laifi ne. Kenan akwai wani abu da zai faru idan ba a yawan ambatan al'amuran duniya, ko wani alkhairi wanda yawan ambatan duniya zai haifar, ya kamata ya faɗa. Wa ayyu arin fi hadha al-kalami ala nabiyyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza nataqa bi hadha al-kalam at-tayyib. Wacce tawaya ce za ta samu manzo Allah dan ya ce a karanta maganar duniya? Wanda abin kunya ne dan annabi ya ce ayi wata zikiri. Wala fard kauni hadha al-kalami as-sadiri min annabi Isa alayhi salam khabisan. Muqaddara wannan magana da annabi Isa alayhi salamu ya faɗi ta mummunan magana ce, kama sarraha bi zalika al-Albani, kamar yadda Albani ya faɗa ƙarara. Yakunu annabi Isa alayhi salam ghayra mustahiqin litaslimi alayhi. To a lokacin inda ya zama wannan magana mummuna ce annabi Isa ya faɗa, yake umartar mutane da mummuna, yake hana su ga kyakkyawa, har da ta kai matsayin ana neman annabi tsari daga wannan bata. To ai bai dace kuma mu mai salati ko taslimi ba. Ta ce bai kamata annabi wannan kalmar ba, sai dai Isa alaihi salam. To ce yaudara ce kuma a cikin ce mai alaihi salam. Mutumin da ya barnar da haka ce wanke harshen annabi gabaranta, kuma kana cewa amincin Allah tabbata gare shi, akan ne akan koyar da barna? Ko ji fa wannan irin yaudara. Bayan ya naushe shi kuma yake rarrashin sa sannu sannu, kakkai kuka, ya haƙuri ta yaro. To salatin kuma taslimin ne yayi alaihi salam na ne wanda yake kwaba, yake furta barna da kake addu'a kake neman tsari da ita, kuma kana ce mai alaihi salam. To shi ma tambayar da muke yi, me dalilin ce masa alaihi salam din? Kawai ka ce Isa ka ci gaba da maganar ka. Wani alaihi salam da me ya cancance ta? Wanda ma gashi cin amanar aikin Allah yake. Dan mun san dai inda abin nan kwaban nan da yayi ya bi umarnin Allah da aiken da yayi masa, awamirin da ya bashi ba zai ba. Dan ba inda Allah ya umarci annabawa su umarci mutane da mummunan aiki. To kaga nan mafacin amanar risalar Allah yake a zahirin takdirin magana Albani. To na me za a masa salati? Kaga bai cancanci salati ba. Fa qawlu an Isa alaihi salam, da ka lafazin sa da ya ce sai dai wannan ya zama da an ruwaito ne daga Isa alaihi salam, yakunu min babi ihtirami man la yastahiqul ihtiram. Wannan taslimin da ya mai zai zama a babin yin taslimi ga wanda bai kamata a yi masa ba. Aw annahu inna ma sallama alaihi min babil khadi'a wal khilaba, ko kuma ya masa taslimi ne a babin yaudara da wasa da hankali. Khilaba ce nan rainin hankali, salati ne na rainin hankali ya mai alaihi salam dan ya raina hankalin masu sauraro, kan fa su gane ya zagi Isa, sai ya biyanta da alaihi salam. Ko da za a tada maganar ɗan baka sai ce baka gaci alaihi salam ba, to ai magana ta wuce. A'a wallahi ba ta wuce ba, sai an ba mu amsar tambayoyin nan. In kuma ba amsar su, to bai dace a ce masa alaihi salam ba, bai kuma dace ya zama annabin Allah ba ma. To faɗa Sata kenan ta fuska yin rabi kwankwasa ta fuska bani sa adba na min yarwihi ahad, cewa mafi dacewa da irin wannan magana ta zama daga abin da Ahlul kitabi, Kirista kenan, suke ruwaita daga Isa, bai dace zama daga abin da ake ruwaita daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad zakara saratan anna alladhi rawa hadha al-kalama an Isa alayhi salam, tare da ya tashi fadar wayar waito wannan magana daga Annabi Isa, jama'a, ya fa ambaci cewa huwa al-imamu Malikun fil Muwatta. Yace Imamu Malik ne ya ruwaici wannan magana a Muwatta da juz'in da shafin diya ambata. Walaysa usfuqan ba cewa wani fada ya ruwaita, aw qissisan, ko wani fasto shi ya ruwaita, aw rahiban, ko wani rabaran, shine rahib, rabaran min as-salibiyina, daga Kirista ne suka ruwaito maganar nan ba, cewa Maliku ne ya ruwaita a Muwadda. Ku ji da kyau. Wa ma'ana haza, jama'a, abin da wannan ke nufi, ahadul amrayn ko ahadu amrayn la thalitha lahum, dole ɗayan abu biyu zai faru da ba na uku. Al-awwalu, na ɗaya, an yakuna al-imam Malik, an yakuna al-imamu Malikun min as-salibiyyin allazina yaruna min ad-dalali ala an-nabi Isa. Ko dai shi kansa Imamu Malik ɗin nan da ya faɗa ya zama daga cikin Nasara ne yake, ko ma'aikacinsu ne da alkyabban musulunci da yake ruwaito mutane batan Annabi Isa a cikin littattafan hadisan manzan Allah. Ma la ta bi nabiyul Islami alaihi salam sallallahu alaihi wasallam, irin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkaka gaburan yin su, bi dalil annahu rawahu fi kitabihi, domin abin da zai sa ya zama na ɗaya dole ya zama imma Imamu Maliku macin amana ne, ko kuwa wato mutazandiki ne, ya bayyana musulunci ya ɓoye kiristanci. Dai tashi ruwaitar maganar nan bai kamata ya ruwaito ta a kundin da yake ɓance shi dan sunnonin manzon Allah ba, ya cusa wa mutane wannan barna da ake roƙon Allah ya tsara Annabi daga ita, ya kuma wara gaban nasa fil amali, ba kuma na barwa yana tsoratarwa cewa maganan nan irin batan Isa ba ne ku bar mai. A'a, ya sa shi ne a cikin ayyukan kirki da yake kwadaitarwa, maganganu na shari'a da yake kwadaitarwa ai aiki da su, domin ga yadda Imamu Maliku yayi wa hadisin babi yayi mai amwadda cewa babun, inji Imamu Maliku, ai haza babun, wannan babi ne na musamman fil kalami bi ghairi zikrillah, da zai bayanin munin yin yawaita magana ba da zikirin Allah ba, inji Imam Maliku. Babi yayi wa wannan hadisi yana mai rahabarwa, yana mai raggabarwa. Amma waɗa shi ne babi na uku a cikin Kitabul Kalami. A duba Kitabul Kalami a Muwadda, babi na uku, a ga wannan babi. Wa biduni adna ishara, Imam Malik bai koda ɗan ƙanƙanuwar ishara ba ila anna hadha kalama min ad-dalal alladhi yarwihi an-nasara an Isa alayhi salam. Bai wata koda ƙaramar ishara take nuna jama'a guji ko a kiyayi wannan magana da zan kawo, mummunan magana ce ta Kirista da suke ruwata daga Isa. Wa annahu mukhalifun lima alayhi nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Bi ishara take nuna wannan magana da zan kawo muku ya ku jama'a ta saba wa sunnar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hatta la yakuna Malikun sababan fi dalali hadhihi al-umma, wanda yin haka kadai shi zai wanke Imamu Maliku daga kasancewarsa sanadin batan al'ummar Annabi da ruwaitan musu batan Kiristoci da suke ruwaita daga Isa a cikin littafin sunnar Annabi. Sai ya yi cikakken bayani, ya rabi, ya ware, ya nuna don kar a ɗauki wannan abu a cikin sunnoni.
Bai da khali ma laysa min ad-din fihi, ta fuskar ya cusa wa musulunci abin da ya san ba na musulunci ba ne, kama asala bil fili, yadda abin da ya faru kenan. Ku ga da yadda suke rushe manya, a ƙarshe sai kaga ana tafi ana tafi ana tafi, an ga ce Imam Maliku sai su ga gwamma fanke akan faranti da shi. Da haka suke. Yanzu ka gani yadda ya fito ya ce wannan bayan Allah tsar annabi wa kuma ya ruwata ce Maliku. Wannan magana ce da ya kamata ya zama daga abin da Kirista ke ruwaita daga Isa, sai zama Maliku ya ce kuma ya ruwaita daga ba Kirista ne ruwaito ba. To kaga kenan ko dai Imam Maliku ya zama Kirista. Zancen da nake korwa kenan. Ta'alili na ɗaya, tunda dai ka maganan nan babu yayi mata, yana mai ilmantar da al'umma, yana mai ɗora su akan wannan magana su yi aiki da ita. Faqad naqala kathir min ahli ilmi, me ya biyo bayan wannan babi da Imam Maliku ya amwadda, me ya biyo bayan wannan hadisi na Kirista kamar da Albani ya fasarta shi, na Kirista suka rubuta daga Isa, amma Imam Maliku ya ha'inci al'umma ɗauka yasa a cikin littafin sunna, a littafin sa na sunna, shine mafi yawan malamai manyan malumman duniya naqala kasirun minhum hadha dalal, mafi yawan su sun ciro wannan bata an Malikin daga Imam Malik, wa nasharu fi kutubihim bayna hadhihi al-umma, suka dora wannan littafi a cikin sakonnin littattafan su, aka yada su bangon gabas da na yamma, kudu da na arewa, suka watsu. Wannan sako ya game duniya a littattafan malaman nan da suka ta Imam Malik ya yaɗa wannan barnar. Daga cikin waɗanda malaman da suka ciro wannan barna daga Imam Maliku akwai Tirmizi. Wa qad sabaqa an hasal hadisa, saboda Imam Maliku ya ci, ina faɗa ne a yaren Albani, ya ci amanar al'umma ta fuskar ɗauko ɓatan Kirista sa a Muwaɗɗa, ya jawo Tirmizi ya ciro wannan ɓata, har ya ce ma wannan ɓatan hadisi ne na Annabi Hasani. Kun ga da'irar ɓatattun tana faɗi. Wal Munziri, Alhafiz al Munziri shi ma yana cikin wanda suka afka wannan kwazazzabu, ya ciro wannan bata daga Imam Maliku, ya sa a cikin littafinsa at-Targhib wa Tarhib, yana kwadaitar da al'umma aiki da fikirar hadisin ta farko, yana tsoratar da su aiki da fikirar hadisin ta biyu. Kuma ɗaruruwan shekaru ana ta yaɗa wannan saƙo a wannan littafi, muraggiban wa murahiban. Daga cikinsu Annawawi, a Muhyiddin Yahya ibn Sharaf Annawawi, shi ma ya ɗauko wannan ɓata, ya sa shi cikin littafin Al'azkar, littafin da ya ware musamman don ya koyarwa da al'ummar Annabi yadda za su rayu harasansu ɗanyu da zikirin Allah bisa koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ina ya ciro? Daga Muwadda. Washi ba mu da yawa yawa daga malamai duk sun cira, dukkan su ba su gane wannan bata ba ne na Isa. Sai yanzu ne a ƙarnin ƙarshe mutumin Albani ya gano, ya zo ki gaya al'umma. Kuma abin takaici, maimakon a raka shi da dutse iyakar ganuwa bakin boda, kuma aka ɗauko kambi aka ɗora mai, yana wa musulunci irin wannan zagon ƙasa, ya rushe shi min dakhili. Dan da zai zama irin su Imamu Maliku ba su iya tantance batan Kirista, suna kallon sa matsayin shiriyar manzo Allah, suna rubuta irin su Tirmidhi, irin su Munziri, irin su Nawawi, su cika littafai da ire-iren su. To ai addini ya banu, ya zama tarkace ne kawai a musulunci. Kuna jin wannan? To amma mujaddidu dini fi biladi tukururi, shi ko mai jaddada addini a ƙasar Hausa, Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, faƙar na kala hadar dalala, da ya tashi ciro wannan batan daga Muwadda, sai ciro shi ila kitabihi Ihya'us Sunna, sai kai shi cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, waj'alahu fi gurratil kitabi, yayi goshin karo da hadisin da shi ya buɗe Ihya'us Sunna.
Naqil lahu min muwadda, shi ma daga muwadda ya ciro, yayi babi da wannan hadisi a farko farkon Ihya'us Sunna, za ku gani. Jama'a, haka barnan nan ta yaɗuwa, ina cewa barna a harshensa. Eh, Albani. Wa haka za kasiru min afadil ulama al umma alladhina naqalu hadha dalal, da yawa daga manyan malumman a wannan al'umma sun ciri wannan bata. Mimman law zakar lahum malikun anna hadha al-kalama min ad-dalal alladhi yarwihi as-salibina an Isa mimma yukhalifu hadiya nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lam yanqulhu minhum ahadun wa lam yata'assar bihi. Wanda duk laifin nawayi na Maliku ne a bisa tarihin Albani, na yare ne da maganarsa da ya tashi ya ha'inci jama'a, ya sa hadisin nan ya masa babi, su kuma suka ta cira suna yin babi da shi, suna ta dora al'umma a kai. Wanda da Imamu Maliku ya yi bayanin wannan fa maganar batan Isa ne da Kirista suka ruwaita, kaga da ba wanda zai ɗauka, amma sai nuna musu shiriyar annabi ce. Wa mujibu hada an yakuna Malikun huwa al-mas'ulu an wuqu'i ha'ula'i fil amal bi hadha ad-dalal. To kun ga kenan ƙarshen maganar, duk inda wannan bata ya ji aka yi aiki da wannan bata, aka yawaita zikiri, aka karanta hirar duniya, zai zama Maliku ne asalin mai zunubin. Azba za'ani hadha al-Albani dhal, a daidai da shi riyawa Albani abdallu bataccen bawa, riyawarsa haka za ta bayar, za ta ba da wani darasi saɓanin wannan. Wa bi hadha yakunu wasfu Albani li Malikin bil imam min babi ihtirami wala yastahiqu al ihtiram. To kun ga shi ma nan wannan al-Imam Malik din ta zama daidai da faɗin sa Isa alaihi salam, mutumin da ya ɓadda al'umma, ko dai yana sani ya ci amanar su, ko jahili ne shi bai iya rabe batan Kirista da suke ruwata daga Isa ba, ya ɗora al'ummar annabi a kai. In ya zama yana sane ya zama maha'inci, in ya zama baya sane ya zama jahili. To ta zai zama al'imam kuma jahili kuma in ci a ce al'imam? Ba kuma amsa ba. Yanzu za a dubi jahili a ce mai imamuwa ne, ko maha'inci a ce imamuwa ne? Kun ga ita ma ashe imma dai wasa da hankali ce masa al'imamu Malik ɗin, ko kuma yaudara. Ya za ka nasabta mutum jahilci ko ha'inci, cikin biyu ɗaya ya yi dole, kuma kana ce mai al'imam. Muna buƙata amsa ko ba mu buƙata? Aw min babil khida'i wal khiyana. To tafridi fardi na ɗaya kenan, ko na biyu, imma an yakuna Malikun min hudabil layl alladhina yarwuna al abatil wa la mayzuna dalalati Isa. In dai bai zama Kirista ba ne shi da rigar musulmi, to jahili ne da rigar malamai. Jahilan ma hudabul laili, masu ɗiban tarkace cikin dare da sunan suna yin ice. Misali ne na Balarabe ko halin yana ɗiban tarkace da dare da sunan ice, wanda lalle wata ran zai kama jelan maciji ko karin kunama. A duhun dare ka je cikin yayi kana zuzzura hannunka kana cewa laliban ice kake, wata ran kuwa za ka lalubo mai wuyar. To ko ya zama irin waɗannan ne Imamu Malik, in bai zama maha'inci ba ne, mana Kirista da rigar musulmi, to kuwa zai zama haɗibul laili ne, bai dace a ce masa Imamu Malik ba. Wa bai hadin nabina wa man kana kazalika, wanda ya zama haɗibul laili, la yanbaghi an yusamma imaman, bai kamata a ce ma Imamu Malik ba, illa idza kana Albani mutasattiran bi jilbab tawriya, sai dai idan Albani a nan ya ɓuya ne a bayan ɓaddabani. Fa hunaka min a'immati man shahida lahum alqur'anu bi annahum a'immatun da'una ila an-nar. Domin su al'a'imma jama'a Iri biyu ne. Akwai a'immatun yahduna bi amrina lamma sabaru, akwai a'immatun yad'una ila nari. Duk Qur'ani ya faɗa. To wataƙila badda ne da ya ce al-Imam Malik yana nufin cikin a'imman da Allah ya ce suna kira zuwa ga wuta. Akwai aya ko babu? Ita ce ta 41 cikin suratul Qasas. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-niri wa yawmal qiyamati la yunsarun. To sai dai zama yana nufin a cikin wannan a'immar yake. Ya Imam Malik a'immatun yad'una ila an-nar. Subhanallah. وليس بعيد من الأباني أن يكون قصده بوصف مالك بالإمام كونه عنده في ضمن هؤلاء الأئمة المذكورين في سورة القصص. Iya sani na da shi a'imman nan kawai abin da ake cewa rufa kashi ka cito, haka yake kallon da yake musulmi. Wallahi a yadda ka duba gaɗarasarsa in yana da'awar naƙadi ga a'imma, a shirye yake su fito ya ce su tsuguna ya koya musu jan baki. Ka kula da naƙadinsa, tsagerancin da yake ya samu gangara da musulmin da ba san ciwon kansu, wanda ya zo bayan addinin ya mamaye ilimin addinin ya je gayarsa, ya zo da waɗanda sai da aka daddatsa gaɓuɓɓansu kan addinin ya dasu. A sadda suke wa addinin hidima, bododin addinin ma bai na lailacin wadda sai ka ƙure su da ƙoƙarinsu da ƙoƙarin mabiyansu addinin ya bankara ga mu shahidi ne daga irin ɗan dashen da suka yi. Duk wani babba da ya rawa gani za a ce ga salsalarsa ta kansu ta koma, arzikinsu ne ya zama mutum ya samar da mu. Amma mu dai a iya sanin mu babu tsangaya ɗaya da addinin musulunci ƙaru da ita a iya ƙasar nan ta Afirka baka wadda arzikin Albani ta samu. Babu wani ilimi na addini na gyaran farilla ko sunna ko mustahabi wanda arzikin gumin Albani aka san wannan, sai ɓarna da gayya da dandazon ƙarairayin da kamar ni ɗin nan a jahilci na in kama shi a can ya ci amana ta tabbata ya kamu, in kuma kama shi a can ta tabbata ya kamu, in kuma kama shi a can ta tabbata ya kamu. Ta kai ga sun zo har gida da niyyar musayya da ni, dukan farko suka yadda maha'inci ne na kalbi a cikin isnadi. Tashin farko da shi suka fara sallama ciniki, shi suka fara sallami tashin farko, shi na fara ciwo a fursunoni tashin farko. To yanzu wanda a mustawansa na ilimi kamata zai ma irin wannan kamun. Salafiyar baka da fara ta haɗu ta kasa kwatarsa daga danƙar da ne mai kan maganar carbi. Suka yadda da kansu maha'inci ne na kalbi a isnadi. Yanzu wannan har musulmi basirar ta ɓace, yanzu yana zagin su Imam Maliku irin wannan zagin, kuma ana ta masa jinjina a duniyar musulunci. Akwai lalacewar ta sa musulunci irin wannan. Me ya zo da shi na karuwa ga addini? Mu kullum abin da muke faɗa, in irin waɗannan sun taso da hauragiya da hayaniya da ihu, to wallahi abin da zaka fara gane kururuwar shedan ce, ɗan gwanin nasu auna, za ka ga tsana abin da ya addinin kakaf bai kai a sa kan allura a teku a ɗiba ba. Ba abin da addini zai ragu da shi don an kwashe ɗan tarkacen da ya shigo addini da shi, ko ya ƙaru da shi don an cusa wannan abin a ciki. Ba wani abu na farilla ko sunna ko mustahabi ko na haram da ya koyar wanda kafin sa ba a san wannan abu, arzikin uwarsa ta haife shi aka samu wannan hasken a duniya. Da haka ake gane ma'ayiru na waɗanda suka hidimta addini. Amma gun malamai ba gun ƴan kiɗan ki na jiyo ba. Malamai suna da ma'ayiru na gane suwaye umda a addini, ba a kururuwar Na ji na gani ko na ji ana faɗa na iyar. Yanzu yana Imam Malik wannan. Yanzu akwai wanda ya isa ya ce a cire hidimar Imamu Maliku a musulunci ba a buƙatar ta? Bai samar da mazhaba ba, a kira shi mai mazhaba ba, sai da ya taharirin mas'ala 17,000 wadda malamai suka auna suka ga lalle ya tallafa musulunci da wannan aikin, suka ba shi kujerar zama. Wanda yake da matsayi irin wannan, duk irin ilimin da aka yi da malaman da aka yi shekara 1200 baya ba su kamo shi ba, balle su tadda shi, balle su wuce shi. Wannan duk ratar gudu ake kan akai inda suke a kifi a tafi kabari. A samu wani bature ya zo ya musulunta ya dinga mai wannan abu, kuma ana sa ana mai jinjina kawai saboda ƙasar da ta ɗaure mai gindi tana da man fetur. Wannan ba daidai ba ne. Ya wajaba dole mu tashi mu kare sha'air Allah. Imam Maliku sha'airullah ne. In ka ce ba su yi musulunci wani abu ba, ni da kai mu zo mu zauna. Albani bai ruwaci hadisi ɗaya da aka karu da shi. Ni Albani haddasa ni wani an wani kala haddasa ni wani kala haddasa ni zuwa annabi. Wannan hadisi kafin malam Albani ya ruwaito ba a san shi ba, a arzikinsa yanzu a fitowa da duniya shi. Ina kalubalantin kakkab duniyar salafiya, ƙwaya ɗaya nake tambaya ta kawo, ƙwaya ɗaya. Duk hadisin cin abinci da shi, amma ba hidima ya mutane kawo shi. Ƙwaya ɗaya, ina son ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya tal wanda za a ce wannan hadisin duniya ta haskaka albarkar Shehu Albani shi ne ya fito da duniya shi ta alfanu da shi. To ashe kaga da shi da ba shi duk ɗaya ne addini. Tuna yanzu ba wani abu ɗaya wanda kafinsa babu shi. Sannan kuma dole mu dinga taka mutane birki. Mazan nan na jiya da suka wuce dole a yi musu biyayya. Kowane banza ya zo na neman ɗaukaka sai tun daga tunanin rushe masu girma. Kamar Imamu Maliku ya ara haka, saboda mutane ba su san mutuncin kansu ba, ba su san darajar asalinsu ba, saboda buturci, saboda addini ya zama kasuwanci. Tunanin kai na za ka samu abinci da addini shikenan ka karkata gun. Ita Saudiya nuna abin da take mutunci ne. Ɗan tasha irin waɗannan su zo a ɗaga su su dinga keta irin sai Imam Maliku suna musu wannan, kuma magana irin wannan wadda ta manzon Allah ce. Abu ya tafi kan Annabi Isa kuma ba makan Imam Maliku ba. Yanzu iya wannan kalmar a ce Ibn al-Arabi ne ta, wallahi sai sun bikin taron alatsi ne na duniya a Riyadh, sai an shirya baje koli na nuna wa mutane barnar bin al-Arabi don su guje shi. Ga yadda ya raina annabawan Allah, ga irin kalmar da yake yi kan ayin matu. Amma sai zama Albani ne ta da haka yanzu sai dai mu a nan mu ta yin ihu, mu muna yi, amma alhamdulillah ba za mu ce ihun ka banza ba, domin ko iya wanda suke cikin gunnan suka shirya da wannan hasken suka san wannan sa iyarwa da yawa. Balle alhamdulillah wa makaru wa makar Allah. Wannan makaranta ta zama makaranta ce ta mu'jizar manzan Allah. Yanzu gashi dai a nan muke yi a Tukuntawa gidan maza, amma in Allah ya dakan gobe ya je Nijar, ya je Kamaru, ya je Ghana, in Allah ya so yadda kafin ranar ta dawo ya je har birnin Sin. A tafiyan nan da na yi, wanda bayan na yi transit na kuma hawa wani jirgin ya kuma lulawa awoyi kai bacci ka farka ba je ba a tafiyar jirgi. Na je na samu waɗanda suka ce karatun da kake yi a Najeriya, malam wane da malam wane mu muke tura musu daga nan, sai mun riga su samu. Mu muke tura musu, mu mun samu sai mun gama ji sannan mu tura musu. Sun haka a raunin nan da kuke gani namu ƙarfin Allah ne a ciki. A ƙarfin waɗanda ake gani ƙarfafa, wannan ƙarfin na banza ne, ƙarfin shaiɗan ne, ba albarka abin da suke.
Kuma tukuna ma sai mun je lahira, domin wannan ɗan abin da ake musu a duniya shine ladansu. To kun ji dai yanzu gashi yadda Imamu Maliku ya zama karan bara. Ya rawaito magana na cewa ta Kirista ce, kuma Allah ya tsare annabi yayi ta ta Isa ce. To yanzu irin wannan, waɗannan su zama su ne a'immatu a wannan duniya, alƙiyama ta su. To da haka jama'a, laysa bi ba'idin, ba nesa ba ne zama yana nufin Imam Maliku cikin waɗancan a'imma yake. Bil akhas idza nazala ila ta'liq ila hadha ala ta'liq hadha ala ma rawahu al Imam Malik wa ragaba an-nas fil amal bi qawlihi as-sabiqi al-la'iq bi misli hadha al-kalam an yakuna mimma yarwihi Ahlul kitabi an Isa zuwa ƙarshe. Hadha min al-wajh ar-rabi'i, wannan ta fuska ta huɗu kenan jama'a, wannan ta fuska ta huɗu kenan. Wa min al-wajh al-khamis, naqadi ta fuska ta biyar ga Albani. Kana alal Albani an yaltazima haddahu wa la yatajawaza dawrahu. Makarantar ta zama biyu, a gawa ‘yan gezu su ɗan matsacen gefe, mari babban kifi ya zauna. Kana alal Albani na'am, daga ina? To Mala Abubakar daga Jos, muna ma maraba, Allah ya ba da lada. Daga Jos ka zo, to Allah ya mai da kai lafiya, Allah ya ba da ladan zumunci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya ba da lada, Allah ya kiyaye. Ya zama dole akan Albani ya lazamci matsayinsa, kada ya ƙetare iyakarsa. Wa ilaikum tafsilu hadha al-hadd wa dawri fi an-nuqtati al-atiya. Ga bayanin zai zo me matsayin nasa, me iyakar tasa, shine nuqda ta uku. Inna hadhihi al-jara'ima, da fata na ji, an nuqdatu salisa, kun ga nan an nuqda ta huɗu za ta zama, sai an yi gyara, an nuqdatu rabi'a zai zama, ga salisa a nan. An nuqdatu salisa shafi na 33. Tun ga wannan za ta zama an nuqdatu rabi'a, nuqda ta huɗu ce, ba ta uku ba. Nuqda ta uku ta huɗu. Inna hadhihi al-jara'im allati irtakabaha al-Albani fi sabil shann harbihi ad-darusati ضد hadha al-hadith at-tayyib al-mubarak. Waɗannan aika-aika waɗanda Albani yayi wajen hari kan ƙazamin hari kan wannan hadisi tsatsarka mai albarka, lam yastanid ar-rajulu ala shay'in yumkinu an yu'tabara silahan ghayra kuhamin kahabalin kahkahatin aqda al-Albani fihi naw'ahu. Bai iya kawo komai da za a iya kiransa hujja ba, bai kawo ba. Na faɗi gurin aiko, na faɗi littafin, kuma ba ma sai na faɗa ba dai, ku ne shahidai, dan ku kuke riga ni ji, a gunku nake samun rahoto. Da na ƙara harafi, wayyo Allah na, da an salafiya sun yi gaɗa, da ka ji gaɗa. Ku kuke kawo min labari. In na ƙara mai harafi a ɓarnan nan da na kawo, ko na canja, ko na datse, ko na jona, dan fito da mai da magana sa mummuna a wannan mustawan, kun san da ban kai bantina ba, da ba su koma magana a harbe ni ba ko a ban guba. A da ba ta nan za su bullo wallahi, ai za su so su niƙa ni da raina su kashe ni, ga ni ina rayu. Zaɓin su matakin kashe ni ai zaɓi ne na ba yadda za su, saboda sun fi kowa sanin kashe ni ba zai kashe abin da na bari ba. Amma dai za a gunsu za su ɗan samu sauƙi akan a ce ga littafin, ga mai littafin, kuma mai littafin nan Ba fa tsaye ba, kullum da fito da wasu yake. To ku yi maza maza, ku yi maza maza, ku in masa, ku riga Allah kansa. Ai abin da ja kenan. Yanzu ga wata kuma ta kuma wata gurungun dumar, shine maganar jawful fara. Wannan karaman magana ce? Jawful fara karaman magana ce? Ai ba karama bace. Sai ka riƙe ta ku fasin mai, ku cin mai, ku kashi. To ba zan mutu ba sai kwana na kare. Wallahi tallahi da guba tana kisa, da na kusan wata 2 a kabari yanzu. Lallai da an ban cika wata 2 ba na kusa. Lallai da an yi addu'a 40 dina. Har gobe gyatsarsa nake a jikina, har gobe. Kuma gashi nan Allah ya raya kayansa, kuma yanzu zan rubuta jawful fara bi iznillahi ta'ala. Jawful fara nan tafsirin tafasiru ne duka, duk da wasu sun fara, ba zan ce faɗuwar gaba ba ne, ko wasu fara cewa wai juz'i 30 yayi yawa daga yan uwa, suna ganin cewa Allah dai ka a shato shi da faɗi, an tattakaita shi yadda zai zama ya mallaku a gurin masu tafasiru namu da wa'izanmu. Eh, na ce to amma ni dai ban fiye gane Allah ya kawo an bulo mu tare. A'a, na fi gane mu bar abin. Ana buƙatar tafsirin nan, ana buƙatar sa musamman da zai zama a rubuce, ba Kala Kato ba ne, komai daki-daki a mataki na ilimi da shahidi da maraji'u da masadiru. To zuwa gaba ne ma za a san me ake yanzu. Ai a yanzu gane waɗannan abubuwan ya ma yi wuri a irin rantsin da na farko suka sha, kafin a ce mutum ya ba da baya, hasada ta fara lafawa, san shi ba gaba suna babu ko ta girma gaba ta yana ma masu son su mutum sai sun karu da shi. Alhamdulillah yuti man yasha. Allah tafasirin su gwada za su gane irin giɓin da yake littafan tafsirai da nake hasu daga ɗan fara daga shekaran jiya zuwa yau na fara a istiqra'i a tafasirin nan da musulmi wanda na duba na ilma a can tanan ba ta ina da makamin aka ya daga cikin inayatullahi aghna an mudha'afatin min ad-duri'i an alimin al-udumi. Jama'a, nukta ta huɗu, waɗannan duka maganganu da Yesu to ba hujja da ya dogara kanta tare da muninsu, dan akwai batan da zaka ga an samu wata shubha a fake a bayanta a kare batan. Haka ne? A jiya dan juma'a da muka karanta baitin mai halatta a shagiya, ai kaga zai da ya kawo shubha cewa Qur'ani ba a ce walil wala sakiru ba, amma an ce walil musallin, ai kaga dai Allah kalli ƙarya yake, amma dai ya kawo shubha. To shi ko shubhar bai da ita. Kuhamun ne kahbalun kakaha, alkuhamul kahbalul kakaha. Alkuham shine kufe gere, kufe gere shine takobin wasa na katako. Alkabalu muradifi ne, kakahatu shi ma muradifi ne. Alkuhamul kahbalul kakaha muradifatu ne duka. Shine makamin da ko alama ba yau fata balle tsagata, sai dai ai wasa da shi kawai. To Albani in yana da wani makami ma bai wuce wannan ba a wannan maganar dai. Aqda Albani fi nau'ahu, aqda nau'ahu an-nau'u an-najmu shine an-nau'u.
Saboda taurari waɗanda ake ce musu darari, waɗanda suke kara kaina cikin aflaku. To idan Balarabe zai saba misali domin jaraya ne na hawadisu a cikinsu yake, sai ce to ka kuskurewa sa'aka, baka dace da falaki ba, shine akhda nau'ahu. Su ne aflaku na alkawakibud darari. Unzur ilai wa yaqulu, dubi abin da yake faɗa a juz'i na 2, shafi na 241, hadisi na 1718. A can dai dama kawai rushe hadisin yayi da san rai, amma a nan cikin da'ifu targhib wa tarhib nan ya ga ya kokarta ya faɗi hujjarsa ta cewa wannan magana bata dace annabi yayi ta ba, sai dai Isa. Me hujjarsa? Shine an duba hadisi na 1718, sai da'ifu targhib wa tarhib, ga abin da ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci tabbata gare shi da alayansa ya ce: la tuksirul kalama bi ghairi dhikrillah, kakku yawaita magana in ba zikirin Allah ba. Fa inna kasratal kalam bi ghairi dhikrillah qaswatun lil qalb, yawaita magana in ba zikiri ba yana jawo bushewar zuciya. Wa inna ab'adan nas min Allah ta'ala alqalbul qasi, mafi nisan mutane daga Allah wanda zuciyarsa ta bushe. Ga lafazin Albani na dalilin cewa annabi bai dace wannan maganar annabi ta ba, sai ce da'ifun, shikenan mace hadisi ne rauna. Rawahu Tirmidhi wal Baihaqi, da Tirmidhi da Baihaqi ne suka rawace shi. Tirmidhi ya ce hadisun hasanun gharibun. Ku ji fa, Tirmidhi ya ce hasani ne garibi, fihi man lam yusiqu ghayru Ibn Hibban, ciki isnadin sa akwai wanda ba wanda ya amintar da shi sai Ibn Hibbana. Wa qala Ibn al-Qattan, kuma me hujjarsa ta cewa da'ifi ne? Me hujjarsa ta cewa da'ifi ne? Wai fihi man lam yusiqu ghayru Ibn Hibban, a isnadin sa akwai rawun da ba wanda ya amintar da shi sai Ibn Hibban. Sai wannan shawara cin Ibn Hibban. A to ai magana ke in ba da sha'an Ibn Hibban mutum ne, ka ce hadisi ne rarrauna, ba wanda a cikin isnadin sa akwai wanda ba wanda ya wasaka shi, ma'ana ya amintar da shi sai Ibn Hibban, kaga ya tabbata shawara ki. Sai wannan shashashan kenan Ibn Hibban, hujjarsa kenan. Wa qala Ibn al-Qattan, Yahya dan Qattan ce la yu'rafu haluhu, wannan mutum da Ibn Hibban ya ce siƙa ne, Yahya dan Qattan ya ce ba a san takamaiman halinsa ba. Jama'a kun ji iya hujjar muhaddisin yan salafiya Albani kan wannan kwaba da aika aika. Bi hadhihi al-basada azbal hadithu da'ifan, da wannan hujjar ta banza alkahabal kuhamul kahkaha, da ita ne hadisi ya zama da'ifi, la yatakallamu bi illa ahlul kitab, bai kamata annabi ma ya faɗe shi ba. Ku kun taɓa ganin wani naƙadi haka? To ai nan rainin hankalin ya isa. To nan isnadi kake tabawa ko annabi kake wa iyakoki, ga abin da zaka faɗa ga abin da bai kamata ka faɗa ba. Ka tsaya akan isnadi, me ga magana bai dace da annabin mai faɗa ba. Wannan ta tsaya kan isnadi, ta tafi kan shi kansa annabin an nemi ahir. Ba fa in kana son ka zauna lafiya ba, to bai dace ka faɗi maganar nan ba cewa a yawaita zikiri. Ni Albani ban yadda a yawaita ba. Da haka in kana son ka zauna lafiya, to wannan magana kaka yadda in same ta kayi, in ku kai ta tuni da kai ne. Ba haka ya ce ba? Ai ba isnadi yake taba ba a nan. To mu dawo kan taba isnadin, ya tabu kawai a isnadin akwai mutum ɗaya tal, ba biyu ba ba uku ba, wanda ba wanda ya amintar da shi sai Ibnu Hibban. Ya Ibnu Qaddanin nan da aka fake qala la yu'rafu haluhu, cewa fa aka ya ce ba a san haƙiƙar halin mutumin nan ba. To an samu abin da za a soki mutum da shi?
Yanzu duk wanda ya zo baka san halinsa ba shike na dan iska ne, mutumin banza ne, da ifi ne, tunda baka san shi ba, tunda ya dan kaddanu bai san shi ba, dan iska ne kawai dan Yahaya bai san shi ba, da yake yayi tarayya da Allah alawul mahfuz, sai in ya san mutum yake mutumin kirki. Shi Yahaya ba ɗalibi ba ne ya je gaban malamai, da me yafi Ibn Hibban? Sai ya ce bai san shi ba, Ibn Hibban ya ce na san shi ba, a gama magana ba. To bari kuma mu biyo magana ku ji sarran da yake cikin ta. Zan biyo ta ƙa'idar musalahu in daka shi. Jama'a, ir wannan hujja ita ce wannan malami, in ce malami saboda yadda wasu suka ɗauke shi ya dogara da ita, ya ce da ifin la takallamu bil ahli kitab, ba wanda zai faɗi wannan hadisi sai Kirista daga Nasara da masu bautar kiri, saboda su suke yawaita zikiri, da jahilan marwaita daga Isa, amma ba daga annabinmu Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To fi naqdi hadhihi sakhafati aqulu li hadha al-mudhill, a gurin warware wannan tubka ta banza nake cewa da wannan bataccen bawa, hadha al-hadisu ala ragmi an fika sahihun min haythu al-matn. Ga hancinka a cikin turbana tumurmusa shi, ina ce maka ai maganar hadisi ya sani ne ma kusuri sahihi, mataninsa ƙi da so matani ne sahihi da shawahidu har a alƙur'ani. Hasanun min haisu sanadi, ta fuskar isnadi ne hasani kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya faɗa. Hasanun ai min haisu sanadi la min haisu matani, amma min haisu matnu jama'a, min haisu matnu fal hadisu sahihun ala ragami anfil Albani. Ana jin wannan? Shi ita zalika am abaita ya shaykh al-khawsarati wa tamaslufi, sawa'un shehun hausara da tamaslufi ya so ko ya yadda ko bai yadda ba, hadisi ta fuskar matani sahihi, ta fuskar isnadi hasani ne, babu magana ta uku. Wa ilaikum adillatu naqadillata naqdi badilihi ya za fi ma yali bi ikhtisar, ga dalilaina da kana faɗi wannan da dalili ne, wa nahnu atba'u dalil. Qawluhu, mu dawo kan maganganun faɗin sa, fihi man lam yuwasi'uhu ghayru Ibn Hibban, ita ce jumlar ta farko. Hadisi daifi ne a cikin sa akwai wanda ba wanda ya amintar da shi sai Ibn Hibban. Ga amsa nan nake cewa min sun fitala ubatihi allati, min sun fitala ubati allati atqana. Wannan magana tasa na daga nau'in irin wasan da ya kware da shi. In kana neman mai game da yara suke cewa game da sunan tasihi da tad'ifi, ka samu Albani, to ka aje duk wani game gefe, ka je ƙarshe. Wallahi tala'ub ne irin nasa. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fa kam min ahadisa sana bi adna min hadha al-isnad. Kan mu je ko ina, wallahi ina da hadisai na dinga ƙirga su na ciwo carbi da ya inganta su a sahiharsa da isnadin da bai kai wannan ba. Kuma zan saba misali yanzu, rajuwa la sabil misal, misali a koma da ifarsa ta ɗaya, shafi 186, tarawna huwa kama hunaka ala hadisi addi tasbibil anamil. Kwaga yana inganta wani hadisi wanda yake magana akan ƙirga tasbihi da yatsu, ya ce me? Hadisun hasanun, hadisi ne kyakkyawa. A juz'i na 1, shafi na 186, hadisi ne kyakkyawa. Saboda me? Yana son ya inganta yin tasbihi da yatsu, saboda ƙirga da yatsu ba ta taimakon mutum kan yawaita ajali. Kana lankwashe yatsa 10 sai ka rasa inda za ka tafi na 11. In kuma kai dabarar lankwashe 10 a biyar ka buɗe su, ka lankwashe ɗaya a hagu, 10 ta samu, ka ranƙasa ka lankwashe biyar ka buɗe a dama, ka lankwashe ɗaya A hagu 20 ta samu. Haka har ka tankwara yatsa biyar kayi 50, ka kuma ci gaba da buɗewa sai ka gama buɗe su kai 100, to kuma sai ka rasa yadda za ka kauce 101. To kun ga kenan me yasa Albani ya matsa gun inganta hadisin ƙirga zikiri da yatsu? Saboda daga 100 lissaf an ƙure addadar kawunta ɗin ta ƙure, daga 100 za ta tsaya. Shi kuma ya rantse bai da a ambaci Allah fiye da sau 100 ba. Shi aka yi rantse ba za a yi zikiri ba sai da yatsu, saboda iya lambar da yatsa yake da ita 100 ce. In ka je 100 to lamari ya lalace, sai dai ka nemi tsakuwa kuma ka dinga ko ka dinga cuna da baki. Kaga garin kokawar ma lissafin zaka ma rasa ma zikirin da kake, zaka koma da lissafin zaka ji ko da lissafin ko da zikirin, kaga ya hana kai. To dalilin sa kenan ya ce hadisin hasanu. To bari mu koma isnadin hadisin magani, yaya hadisin yake, ya isnadin yake. To fi isnadi Hani ibn Usman, akwai marwaci mai suna Hani dan Usmanu a isnadin hadisin. Jama'a, Hani dan Usmanun nan majhulun lam yusiqu ahadun ghayru Ibn Hibban. Duk littafin da yayi magana jarhi da ta'dili ba ɗaya da ya wasaka Hani dan Usman in ban da kitabu siqati na Ibn Hibban shi kadai kwal tal tallin tal. Duniya ce ta kwamfuta kuma wallahi wani iko Allah dan radda kuka ji na ce babu na wallahi daga bahasin da ne da kwaye ido na ne. Ban ma san niyya ake wannan binciken da kwamfutar da suke zaton ita nake shiga ba, wallahi har yau ban sani.
Gaskiya ne.
Har yau ban sani ba kuma ba na son na koya. Dan me da haka suka lalace ba sa iya bahasi. Nawa zan sa a dubo min hadisi a kwamfutar a ce ta ce babu, ko ta faɗi maraji'u biyu ko uku in samu su sun kai 20 ko 30. To ya zan lalace in koma ƙarfe dinga mun kare rai. To ba wanda ya wasa Hani dan Usman sai Ibn Hibban shi kadai. Amma ga hadisi ya zama mai hasani, iya nan matsalar ta tsaya a'a da ƙari. Ji da kyau. Shehu Hausa Rabi haja ila tasiri hadal hadisi li muharabati sibha. Albani ya inganta wannan hadisi ne karfa karfa saboda yana da buƙatar ya yaƙi carbi. Bawan Allah da yake taimaka gun ayi tasbihi ma miliyan zaka yi cikin kwanciyar hankali. Yanzu ne ƙwaya ɗarin nan ka samu yan ƙirga, akwai gun da idan aka tafi aka ja aka tafi can aka ja aka kura wancan aka ja ɗaya can aka kure aka kura wannan, akwai inda ka ja ɗaya miliyan ka ja. In ka so sai ka yi a ɗan ƙwaya ɗarin nan sai ka juya ta kai miliyan 12 da ƙwaya ɗarin nan. Shi yasa yake yaƙi da carbi, dan carbi ne zai maka adadin hailala miliyan 12 daga ƙwaya ɗarin nan, kuma hankalinka kwance, ba ka da kokawar lissafi, kawai da ka ji ladani ne za ka san inda za ka taɓa. A ƙarshe sai ka taɓa miliyan kuma. To dalilin rigimarsa da carbi kenan, saboda shi musiba Albani a ce a zikiri. Kuna ga yanzu Annabi Isa ya zaga akan ya ce a yawaita zikiri. Gagun na faɗa ina masa ƙarya a taimaka a gayan bisa rashin sani ne dan in tuba. Wallahi zan fito ƙarara har rediyo zan sai filin ce na masa ƙarya, Allah ka yafe min duniya ta ji ƙarya nai a yafe ni. Haka ya zagi Annabi Isa dan ya ce a yawaita zikiri, shi kuma ya rantse duk wanda zai ce a yawan zikiri zai zage shi. Ya ce ba wani zikiri da ya inganta illa 100, in ka wuce 100 ɗan bid'a ne kai. Zikiran kasira na ce duk ƙarya ne. Kiyaman wa qu'udan wa ala junubi ya ce ƙarya ne. 100 ne kawai gaskiya. Kuma wallahi da ƙyar in yana ɗarin. Ah, to ai babban dalili da yana ɗarin da ya koyar da wasu su yi. Kun ga suna ɗarin? Ai ya ce ya yadda akwai, an yadda ya yi lala 100 da safa ya 100 da yamma, dan Allah suna yi. Ku tambayi kansu. Kawai magana ce ta wannan 100 da safa 100 da yamma ba yadda zai. Dan inda dan maganar rashin inganta ne ba zai wuce 100 ba. Dan Allah dan Annabi kun taba ganin a cikin su mai yin ɗarin da safe ya 100 da yamma? To ya ga wannan irin musiba.
Wai ba za su yi ba, za a yi ba. Kan ku yi, ku je ku hira ku ci naman mutane a dandali da kan kwana da bakin titi. Ku je ku ta kafirta musulmi, ku ta kai su wuta, ku ta liƙa musu kaulasan da shin mai ruwa. A je lahira a muku sabon wannan, ku da Allah ba ruwan mutum, ba ruwan mu. Amma ku ƙyale mu mana, mu ta yi lalar in mun je abin da za a yi mana, a yi mana a kanta. Mu ta istighfarin wanda duk sai aka sai an hada da ku. Nan ne na damuwar ku dan muna ta astaghfirullah lazim la ilaha illa qayyum atubu muna yawaita ta. Da kuma gane bata ne ba za ku yi ba, ku bar mu mu ta batan mu. Dan ku gane ku zauna ku kalli kuturin mata a titi shine daidai, ku je ku ta kalla. Ku je ku yi harkar ku, ku yi mi'adun ku, ku yi riyadul janna ku, wannan ku gane ku ban mu mai namu. A je lahirar inda duk Allah ya ga dama kowa nan zai sashi, akwai kowanne tanadin da ya mai. Da mai zama akan dandali na giba, da mai ɗaukan carbi yana hailala, shi Allah ya san inda zai sa kowa. To nan ne rigimar nan. Baka taba zama halkar ka kana naka abu, wani ya zo ya ce ba dina bid'a kake ba, sai sadda ya zauna yana hailala ka ce gashi guncan. Wa muka samu?
Ammar.
Masha Allah. Ga manyan zakirai, Sayyidina Ammar. Allah ka raya Ammar, ka ba mu albarka Sayyidina Ammar, ka ɗaya ba mana wannan jariri ya zama daga cikin maɗauka kwarin Imamuna Ali, ya zama daga cikin ƴaƴan na Fadima da mu baki da bira mu ya arhamar rahimin. Amin. Jama'a kun ji wannan karatu? To wannan malami nasu me yasa ya inganta hadisin Hamidu dan Usmanu? Saboda kawai ya hana a ja carbi. Wala hada qala ana hadha rawi majhul, da kai ce da wannan rawi majhuli Hanu dan Usmanu Juhani ya ce suka ne. Ga wani ƙari ya ce rawa anhu salasatun wa zakara Ibn Hibban fi siqati fa huwa maqbul. Jama'a ku jikan wannan irin bushewar ido. Yana da ɗalibai da suka ruwaici hadisi gunsa har mutum uku, yana da almajirai su uku, almajiran hannu duka ƙwaya uku ne. Don haka wannan irin babban malami almajiri uku, in ji Albani rawa anu yana da mutum uku almajiransa da suka karɓi hadisi gunsa. Kuma sannan wa zakara Ibn Hibbana fi siqati, babban malamin nan Ibn Hibbana ya faɗe shi cikin amintattu, wa huwa maqbul, da haka dole a karɓi hadisin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ibn Hibbana nan a can shawaraki shi ya zama gawurtaccen malami a nan. Ga littafan, ga guraren an neman ƙarya, taimaka ka ƙara ka fito min da bayani. In na ƙara harafi ni ba na da gardama kan karɓi kuskure. Gaya min ƙarya kake ba haka aka yi ba, ni ko ce tuba nake. In kuma an yi to kai da shi ba haɗa gaban Allah. Addini ya zama wasa, addini ya zama sunna ta zama game. Can Ibnu Hibbana shawara ce, a nan Ibnu Hibbana babban malami. Wato kenan matsayin Ibnu Hibbana yana ta'allake da buƙatar da ake da ita gunsa. In ana buƙatar Ibnu Hibban to gwanga sago jinjina hannu biyu. In ba a buƙatar Ibnu Hibban, da Ibnu Hibban da bunsuru duk ɗaya ne. Bi hadhihi basada azbal hadithu hasanan wanta shikenan hadisi ya zama sani saboda me? Ibnu Hibban ya wasa kamar waiki an gama. Kuma wanda ya ɗauko maganar ya zama dudan duniya, ya tara mabiya da gororin sharri a hannunsu na raban kaulasan da an baki da shin mai ruwa wuta da aljanna su suke rabawa. In kana son ka zauna lafiya, tunda Sheikh Albani ya ce hasanun kai shiru, kana magana su saka gaba. To gane ina magana domin ne in kun bi ni ma ƙarfi na ƙulle-ƙulle na makami na manya na ɗaurin gindi na kuɗi na me, in an zo fagen hujja zan daka ku kuma. A nan matsalar take, ku je ku ta mitin, ku ta sufurta wanda za ku sufurta, a tafi ƙasa ƙasa a ƙulla kashe ni. Amma ni kuma ga kisan da nake muku, in kuna kun isa ku kwaci kanku. Da haka dole matasa su to tafiyan nan.
Dole kuma kuna kallo masu da yawa wanda suka shiga tafiyar tasu ba su san ƙarya ce ba. In kuna son kanku da arziki kan ku gyara. Kun yi sa'a mu ba ma cewa ko da muna da hujja sai an bi mu, da kun shiga uku. Allah da muna musu yadda suke mana da sun shiga uku. Allah ba ƙaramin arziki yayi Allah ya musu ba da kyan zuciyarmu. Mu kure ka ko mu ce amma ci gaba da harkar ka, ba ruwanmu da kai. Abinda ba su taba sanin sa ba kenan, su ba su kure kan ba ma suna kai kauta. Mu ba sai mun kai ga bakin wutar ko mu ce a'a ba aikin mu ba ne, amma mun an ga zaka shiga zaka yi, sai mu ce amma aikin Allah ne, mu tafi mu fa. Wal nufrid sihhata kaunin rawi al-majhul idza zakara Ibn Hibban fi thiqati wa rawa anhu salasa maqbulan. Nace to muqaddara rawi majhuli idan Ibn Hibbana ya wasaqa shi kuma ya samu ɗalibai uku suka rawaci hadisinsa, wataƙila a nan su ce ai ga wata magana nan da ya faɗa, me yasa baka yi la'akari da ita ba? Ai ya ce mutum uku sun ruwaita gunsa, mun san su ai. Sai ce ai ya ce mutum uku, na'am, lam yasiqu gairu Ibn Hibbana, sai dai ai ya ce mutum uku sun ruwaita gunsa. Ai a nan ne aka samu bambancin. Kuna jin wannan? To a nan nake cewa muƙaddara, kun dai ce muƙaddara fa da matsala. To amma muƙaddara haka ne, rawi majhuli in Ibn Hibban ya wasaƙa shi, mutum kusa karɓa hadisin sa ya zama maqbul. To muƙaddara haka, to da wata matsala waccan ɗaya waccan da ma ba gama ba, zan da kan kayata, sai na zan fara kai su ƙarshen bango, zan nan mu dawo. Sai in ce lakin ma za an ummihil majhula allati lam yusiqa aidan ghayru Ibn Hibban bi mufradihi. Shi a isnadin hadisin ƙirga tasbihi da yatsu, matsalar ai ba a rawi ɗaya ba ne, biyu ne, da Usmanu dan Hani Uljuwani da babarsa da ya karɓa hadisin gunta, majhula ce babarsa, ba ta da tarjama a duk littafan duniya, dukkan littafan duniya ba ta da tarjama, kuma ba wanda ya wasaƙa ta a duk littattafan duniya sai Ibn Hibban shi kadai. Eh, ku ji kuma ƙari akai, lam yarwi ana gayrubniha hadha wahdahu, ba ta da almajiri ko ɗaya da ya rawaci hadisin sa in banda wannan dan nata. Shi hiya lam yarwi anha salasa, dan nan nata Hani kadai shi ya rawaita gun babarsa, ba wanda ya wasaka ta sai Ibn Hibban, majhula ce. Amma abun Albani tare da haka ya ce hasanun, hadisi ne kyakkyawa, saboda ya dace da ni san ransa. Kuna jin wannan? Da haka nace aina wa Shehu Albani min hadhihi al-araqili, ina Shehu Albani ya kai wannan matsalolin? Hadha awwalan min al-wajhi Thani, na farko kenan a fuska ta biyu, wa thaniyan na biyu a fuska ta biyu. Hani'un haza, shi hani'un nan dan Usman, wasu ibn Hibban bidun zikir sababin tawsiq. Kuji da kyau, da Ibn Hibban ya faɗe cikin kitabu Siqat, in kun koma tarjamar sa za ku ga bai faɗi wani dalili na wasaƙa shi ba. Ma'ana inda za a kwankwashi Ibn Hibban, za a iya kwankwasarsa kan hani'u, domin bai faɗi hujjarsa ta cewa siƙa ba ne. A koma kitabu Siqat a duba tarjamar Hani'u dan Usman al-Juhani aga haka. Bi khilafi Ibrahim al-Jumahi, sabanin marwaicin hadisin kar ku yawaita zancen duniya ku yawaita zikiri, Ibrahim al-Jumahi wanda Albani yake sukansa a isnadin. Allah ya sa kuna tare da ni. Rawi hadisin iktar min zikrillah, shi Ibrahim al-Jumahi jama'a wasaqa Ibn Hibban ma'a zikri sababi zalika. Ibn Hibban ba da kai ce suka ba ne, sai da ya faɗi hujjarsa ta cewa Ibrahim al-Jumahi suka ne, sai da ya kawo hujja. Me sanya ga hujjar? Ya duba as-siqat juz'i na 5 shafi na 50 tarjama ta 323, ba zai bi ni bashin rantsuwa ba. Tara a nan zai ga qaul Ibn Hibbana, zai ga Ibn Hibbana da yaya wasaqa Ibrahim al-Jumahi marwacin hadisin can da Albani yake cewa na Kirista ne daga Isa.
Zai ga abin da Ibn Hibban ya ce yarwi an ya alabin Ubaidin wa ahlal Iraqi ko wa ahlil Iraqi. Ibrahim al-Jumahi yana ruwaitar hadisinsa daga Ala ɗan Ubaidu da malumman Iraq. حدثنا عنه عبد الكبير بن عمر الطائي. Malaminmu Abdulkabir ɗan Umar Adda'i ya ciri hadisinsa, ya karɓa kuma ya zantar da mu hadisinsa, sannan ya shaide shi da cewa mustaqimul hadis. Ko musulunci ya sifar da ake tazkiyarsa da shi kenan, istiqama. Ihdinas siratal mustaqim, iyakar tazkiyar musulunci kenan istiqama. Wannan addinin gaba ɗayansa wanda muke tattun kawai a ce kakkar mu hadisan dan a tsaye da shi ne, babbar tausikin da Allah ya masa shine istiqama, tsayuwa daidai wa daida, la iwaja fiha wala amta. To ya ce shi ma hadisin sa mustaqimi ne, madaidaicin hadisi ne, babu karkata a cikin riwayarsa. Yana da hadisi mustaqimi, iyakar tazkiyar da Allah ya wa hatta musulunci kenan. Wa ya faɗa musu wannan? Malamin su Abdul Kabir Da'i, almajirin Ibrahim Jumahi, wanda Albani yake cewa ba a san waye ba. Kun ga ƙarya yake kenan. Yaya almajiran da suka karatu gunsa har suna ba shi shaida istiqama? Kai da ka zo karnin 12, 14, shekara 1400 da wucewar addini, kuma kai ne za ka yi magana kan tabi'i. Ga almajiransa suna faɗa cewa siƙa ne, mustaqimul hadis. Jama'a, wannan dalilin da shi Ibn Hibban ya dogara ya ce Ibrahim Jumahi siƙa ne. Ya faɗi hujja ko bai faɗa ba? Hani ɗan Usman babu wata hujja da Ibn Hibban ya dogara da ita kan wasaƙa shi. Sun bambanta a tausiki ko ba su bambanta ba? Na'am. To fa fi huna sarraha Ibn Hibban bi salatati ashiya. A bisa ka'idar jarhi da ta'dili za mu iya fidda abu uku a nan wanda Ibn Hibban ya sarra da su, dukkan su muhimmai ne gurin tausikin Jumahi. Lam yusarri bi wahidatin min fi tawsiqi lihani. Ɗaya daga ukun nan in ka koma tarjamar Hani'u baka samunta. Abu na ɗaya, kaunul Jumahi ma'rufan ladayhim min dariqi man an dariqi man asaruhu. Jumahi, jama'a, marwacin hadisin a yawaita zikiri, sananne ne a gurin wanda suka rayu da shi kuma sun masa kyakkyawan sani. Sananne ne, ba majhuli ba. Kun ji abu na ɗaya. Na biyu, kaunu mashayikh Ibn Hibban qadrahu an Jumahi mushafahatan. Shehunan Ibn Hibbana almajiran Jumahi ne, sun ruwaita kai tsaye daga gun Jumahi, sabanin Hani dan Usman. Ibn Hibban bai da malami ɗaya, ko shi ya ce ya san shi ko wani malaminsa da ya san Hani, babu. Amma shi shehunansa ya ce su suka ce sun san, domin a cewa yi a mustaqimul hadisi, ko bai san shi ba zai bashi wannan shaida. Na uku, ƙauna Jumai inda mustaqimul hadis, sun san shi, ba majahuli ba ne, wanda suka san shi mu'asirai ne gare shi, ba in kiɗa'i. Sannan shaidar da suka yi mai istiqama. Waɗannan abubuwa uku muhimmai ne. To in an koma tarjamar Hani'u za a gaba ɗaya. Walakin naka idza raja'at tawsiq Ibn Hibbana li Hani in tarahu qad amalau, ka kawai fadar sai ya wuce, asqatu ya sashi, amma ba hujja. Walam yazkur zalika ayya sabab. Ina dalilin Ibn Hibban na cewa Hani dan Usman siqani? Bai faɗa ba. Kuma zalika, tare da haka, qabila minhu al-Albani tawsiqahu li hadha al-akhir wa hakama ala hadisi bi kauni hasana. Albani ya karɓi wancan tausiki wanda aka yi shi juzafan bila kailin da ka warar da alai tawsiqa lil awwali, ya kuma juyarwa da Ibn Hibban tawsiqin da yawa Ibrahim al-Jumahi, wa kama ala hadisi bi kauni da'ifa, ya ce hadisin rarrauna ne, tare da yayi tawsiqin wancan da hujja.
Yayi tausikin wannan ba da hujja ba, ya karɓi tausikin wanda babu hujja kan tausikinsa, ya juyar da tausikin wanda aka kafa hujja kan tausikinsa. Addini bai shiga matsala ba jama'a. Ya salamullah, Allah kai mana magani. Fayalal ajab, hadha thaniyan min alwajhi thani. Hujja ta biyu a fuska ta biyu, hujja ta uku take tabbata sarran Albani da kuskurensa da batansa. Qaulu faɗinsa lam yusiqil Jumahi ghayr Ibn Hibban. Na kuma koma bakin lam yusiqu ghayr Ibn Hibban nan gaskiya ne, ba wanda ya wasaka Hani'u ba Hani'u ba Jumahi sai Ibn Hibban shi kadai. To ga amsa, kazibun zahirun, ƙarya ce mabayyaniya. Shi dai nasa da ya amintar, ni na ƙalubalance shi ya faɗan wani marwaci ɗaya da ya wasaƙa shi bayan Ibn Hibban. Amma wannan da ya ce ba wanda ya wasaƙa shi sai Ibn Hibban, tare da ban girma ga shi Albani, ƙarya ne. Dalili na ɗaya, faɗinsa ƙala ce ƙala Tirmizi hadisun hasanun. Shi Albani da kansa ya ce Tirmizi ya ce hadisin Ibrahim Jumahi hadisi ne kyakkyawa. Idan fa Tirmizi yuhassinu hadisar Jumahi. Ashe agun Tirmizi duk hadisin da Jumahi ya rawaita hasani ne. Wala shakka anna hadha tawsiqun min at-Tirmizi. Yanzu wannan ba tawsiki ba ne? In agun Tirmizi Jumahi majhuli ne, ya zai ci hadisin hasani ne? Kaga kenan shi ma a gurin Tirmizi Jumahi ma'arufi ne ba majhuli ba. An fahimci wannan. Wa bi hadha yakunu indana khamsatun min al-hufaz wasaqu Ibrahim ibn Abdullah Jumahi. Yanzu idan muka bi lissafi jama'a, huffazu za mu samu mutum biyar, kowannen su ya wasaka Jumahi. Na ɗaya Tirmizi, na biyu Ibn Hibbana, na uku Abdul Kabir Shehin Ibn Hibbana, na huɗu Ibn Hajar al-Asqalani. In an koma cikin Taqribut Tahzib nasa na ɗaya shafi na 60 hadisi na 169 za a ga zakarahu wa qala saduqun min as-sabi'ati rawa marasil. Ya ambaci Jumahi ya ce saduqun. Ku ji wata magana kuma. Na'am, an san ma'anar saduqun a ka'idar a gurin malaman musulun, to gaba take da makabul ne ba kusa ba, gaba take da shaidar da suka ba Hani'u makabul. Saduq gaba take da makabul nesa ba kusa ba. Daga muwasiƙai Mubarak Furi mai Tuhfatul Ahwazi juz'i na 6 shafi na 280 ya ce saduqun saduqun. Kenan wanda ce lam yasiqu ghayr Ibn Hibbana bai ƙarya ba. To hada salisan min alwajhi thani, duka na uku a fuska ta biyu, duka na huɗu a fuska ta biyu. Ko mu tsaya nan? Qaulul Albani fiya ne faɗin Albani da to ai kusa ne gunda za mu kusa ne, minti 5 ko 10 an je ko mu dan karasa wannan takibin. Kuma kan ku manta, oh ashe da azumi muna yi da safe ko? To amma ba na fara tafsiri ina ganin hutu za a yi, ya zama wannan hutu muke yi. Da a samu sauƙin abin, musamman zan haɗa tafsirin da rubutu. Jawful fara. Yanzu ba jama'a hankalin mutanen fa ya bakan ababil yanzu. Yanzu gana in kana son gaban zai ce dar dar, eh ce jawful fara. To alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat, hadha min fadli rabbi. Jama'a to idan ba sa son na dinga rubuce-rubuce su daina tahaddi. Masu ba ne suke ta cewa ayi an yi sa ayi, kuma an yi su rude su suke tafa ayi ayi an yi.
Jama'a, faɗin sa rawa anhu salasa, ai mutum uku sun rawaci hadisin abin nan Hani'u. Raja ila qari Tazibul Kamal. To abin da nake cewa, a koma a duba Tazibul Kamal, juz'i na 1, shafi 257, tarjama ta 191 na mai malamin su Zahabi, malamin su yan salafiya. Tara anna Jumahi qadrawa anu arba'atun wa laysa salasa. Kaga abin da su yan salafiya suka rubuta akan Jumahi, shi mutum huɗu ne ma suka ruwaita gunsa, ba uku ba. Mutum nawa? Huɗu. Abdullahi dan Masalamata al-Qanabi ya ruwaita gunsa, Ali dan Hafsul Madaini ya ruwaita gunsa, Ambasatu dan Sa'idur Razi ya ruwaita gunsa, Abun Nasari Hashim ibn Al-Qasim ya ruwaita gunsa. Duk waɗannan manyan afzazul ilmi ne. Ambasa, Ambasa a gyara ba an sa suka ce ko Ambasatu a sa ba'i a gurin Ambasa. Wa ma dalika, tare da haka lam yara al-Albani basan an yuwathiqa marrawa anhu salasa wa yudha'ifa marrawa anhu arba'a. Duk da haka dai ya ga dai ba laifi ya kafe ya rushe hadisin malami mai almajirai huɗu, ya inganta hadisin malami mai almajirai uku. Wani abu da na manta ban kawo ba, almajiran nan huɗu na Jumahi kowane ɗaya na daidai da ukun can da ƙari na Hani'u a martaba siƙa a sikeli na ilimi. Tare da haka wannan ya zama da'ifi, wancan ya zama siƙa. Ya salamullah. Hadha rabi'an min waje sani, na huɗu a fuska ta biyu, na huɗu a fuska wa khamisan, duka na biyar a fuska ta biyu. Qaul Albani an Hani al-Juhani fa huwa maqbulun, faɗin sa huwa maqbul. Anan nake cewa laula tawsiq Ibn Hibban lahu lam yakun maqbulan bil marra. Da me dogara ya ce maqbuli ne? Da me dogara? Tawsiqin Ibn Hibban. Ba dan tawsiqin Ibn Hibban ba bai isa ce masa siqa ba. Wa hadha yaruddu ala al-Albani kalamu fi tadhif Ibrahim al-Jumahi. Wannan ya zama raddi yayi wa kansa gun sukan hadisin Ibrahim al-Jumahi. Faqad wasaqa Ibn Hibban hadha thani bi aqwa mimma wasaqa bihi al-awwal. Ibn Hibban ya amintar da Jumahi da mafi ƙarfi daga tausikin da yayi wa Hani dan Usman. Wanne ne aula kenan da hadisin sai zama sani? Ba Jumahi ba? To hamisan min waje sani, duka na biyar ta fuska ta biyu, duka na shida. Ajaban min al-Albani, abin mamaki, Albani ya karɓi a tausikin Ibn Hibbana ga Hani al-Juhani, ya juyar da tausikin Ibn Hibbana ga Ibrahim al-Jumahi. Ma'ama taqaddama min al-fariqi bayna tawsiqain, tare da tausikin ba ɗaya ba ne, martabar tausikin nasu da bambanci. Summa huwa la yaqbalu min al-Asqalani hukmuhu ala in bi kauni maqbulan. Gashi a nan yana cewa ya karɓi abin da Ibnu Hajar al-Asqalani ya hukunci da shi kan Hani'u. Menene hukuncinsa kan Hani'u? Maqbul. Wa yurdu alayhi hukmuhu ala Jumai bi kaunihi saduqan. Ya kuma ƙaryata hukuncin Ibnu Hajar kan Jumahi cewa Jumahi saduq ne, ba ma maqbul ba ne. Wakila li hukmaini fi kitabin wahidin. Littafin da ya ce da Hani'u maqbul shine ce da Jumahi saduq. Wani littafi ne? Shine Taqribut Tahzib, juz'i na 1 shafi na 1, a juz'i na 1 shafi na 547, tarjuma ta 700 7292. Shi kuma na biyu ya zo a juz'i na 2 shafi na 60, tarjama ta 196. Jama'a, ma anna isma saduqi Kama fi taqrib, a taqrib ɗin nan a nan ne Ibn Hajar yayi bayanin martabar, bambancin martabar al-maqbul da as-saduq. Yace as-saduq idza utliqa wa lam yuqayyad, in aka ce da rawi haza rawin saduq, ba ai kaidi ga sidikin nasa ba, ma'anahu al-wara'u ko al-wari'u. Al-wari'u shine ma'ana as-saduq, yana da nagarta da kame kai, matsayin da za a iya kiransa alwari'u, sannan ya cancanci sifar as-saduq, sai ya zama wari'i mai kame kai, dattijo managarci, ba gaskiya kawai da amanan magana ba, nagartar hali ma sai ta shiga. Ina fatan kuna ji. Wa yake wannan bayanin? Ibnu Hajar da ya ce da wancan maqbul, shi yake bayanin saduq a ta'arifin su, in sun ce saduq me suke nufi? Alwari'u na ɗaya kenan, kuma sai ya zama asabtu, sai ya zama asabtu kafaffe, tsayayye, tabbatacce, asabtu kenan, wanda ba ibtirari a riwayarsa, sabtu kenan. Sai ya ƙara ya zama qalilul wahmi kafin a kira shi me as-saduq, mai ƙarancin wahami, haɗa tufkar dama da tagu, ya zama kaɗan ake samu a riwayarsa kafin a kira shi mai as-saduqu. Sai ya zama hadisu, to hukuncin hadisin saduq shine ma'amulun bihi inda jami'in nuqad, in ji Ibn Hajar. In aka ce wannan rawi ne saduq, to dinna kidai malaman hadisi sun yadda za a yi aiki da hadisinsa. Daga ina Albani ya samu hujjar raunana hadisin saduq? Daga ina ne ya kawo gun? Ba daga wasa da hankali ba ne? Kuna ga zai iya kawo littafi ɗaya da ya ce hadisin saduki za'ifi ne? Ga shaidar da suka yi wajen ta'arifin saduq. To Allah ka datar da mu. Huwa ala darajar lazim al maqbul faqat bala tamil maqbul mutlaq. As-saduq jama'a ba gaba yake da maqbul ba kawai, har al maqbulul mutlaq saduki gaba yake da shi. To a tare da haka kuma kun ga yasa kafaye bal da hadisin saduq, yasa hannu biyar rungumi hadisin maqbul. An yi wasa da sunna ko ba ba? Lam yarbasan an yi wasu hadis al-maqbul wa yud'if hadis as-saduq fa ala al-garaba. Wa bi hadha al-mustawa abasa hadha al-Albani fi danihi al-ghayr al-alani, fi danihi al-ghayr al-alani ala al-imam Malik, li'annahu rawa hadith al-iksari min dhikri Allah ta'ala alladhina ana bisadad an-niqash hawlahu. To wannan ita ce hujjar da Albani ya dogara da ita gurin sukar hadisin a Ibrahim al-Jumahi, wanda yake cewa la tuksirul kalama bi ghairi zikrillah fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah tuqsul qaswatul lil qalb wa inna abada an-nas min Allah ta'ala al-qalbul qasi. Ya iya ya ce da'ifun, rawahu Tirmidhi wal Bayhaqi, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun fi man lam yasiqu ghayru Ibn Hibban, wa qala Ibn Qattan la yu'rafu halu, wa dhalika fi al-juz' ath-thani safha 241 raqam alif 718, da'if at-targhib wa at-tarhib. To na ga lokacin ya ja, so ne sai mun haɗe karatun saboda hutu, amma mu kwana nan. Jama'a, kafin mu rufe da addu'a, a irin ci gaban da Allah ke kawo mana, an sami wani ɗan uwa mai suna Malam Khidr daga unguwar Rimin Keɓe, wanda tasirantuwarsa da kishin Allah da addini da hidimar musulunci ta kai shi ga matsayin ya yanki gidansa, ya haƙura da wani kaso daga gidansa, ya rushe, ya gina masallaci. Alhamdulillah, wannan su ne irin a zakakuran da Ashabul Kahfi ta tara.
Kuma da ya gina masallacin nan gashi ya kawo da takarda rubutacciya da filin da ya rushe da masallacin da ya gina ya danka wa Ashabul Kahfi. Ga takarda ka rubutacciya ta wannan masallaci baya son ai komai in banda Riyadul Janna da ibadatu a cikin sassi ilimi. To kuma gashi mun karɓi wannan masallaci da fatan ya zama na Allah ne ya karɓa a madadinmu, muka karɓa a madadinsa. Ya ba da wannan masallaci da shaidu da ya rubuta na mai bayarwa da kuma tauki da komai, da ka adana ta akwai bani asalin adana kofi ɗin. Malam Haliru, Allah gina ma gida aljanna. To a ɗauka gata, Allah kuma ya ba mu ikon raya wannan masallaci. Na menene nan? Za mu ana da naɗi na menene za a naɗa? Za a naɗa da'iyallahi jama'a a da'irar Ƙofar Wambai. Za a naɗawa. Za a naɗa Malam Abba Ɗahiru a matsayin da'iyallahi a zawiyar Ƙofar Wambai. Ina yake? A maza saboda lokaci. Ina rawanin? To a naɗa shi. Na to jama'a, wannan masallaci da aka kawo a gama naɗawa. A'a, Malam Muhammadu, maraba da jama'a kunya. Jama'a, Allah ya riƙa wa Malam Abba a Ƙofar Wambai da'iyallahi, Allah ya albarka. Wannan masallaci na Malam Khadiru a Rimin Keɓe, bayan sallan Allah da zan yi siddi, za mu ja ayari na Riyadul Janna, mu je mu buɗe shi, mu cashi zikirin Riyadul Janna a cikinsa in Allah ya so yadda. Wanne ne? Naziru Gwammaja yana roƙon addu'ar jama'a, Allah ya yi wa ‘yarsa rasuwa, Allah ka ji kanta da rahama, kuma ta gafar. Salati ga Annabi. Muna wa mutanen kunya maraba zawiyar Malam Muhammadu wadda Malam Aminu da ɗan uwansa. To ina cewa Zaharaddini zamani mai tsawo ka ban naka ta zauna a harshe na, sai a daɗa sai an ta min bita, a min bita ma Muhammadin Nazir ne nake cewa Zaharaddini zamani mai tsawo, Muhammad Al-Amin shi kuma to Allah ta'ala ya riƙa musu, Allah ya ƙara haske man Naziru, Malam Muhammadu, Allah ya ƙara albarka. Jama'a, Allah ya karɓa mana wannan hidima da take towa, Allah ya huwace mana ita da lafiya da imani da wadatar da za a yi, ya bana buɗi da fatayi, ya waffaqar da mu cikin jawful fara. Abin duk da za a rubuta a wannan mafanza tafsiri, insha Allah, Allah ka waffaqar da mu ya zama faridun min nau'i, ya zama ƙaruwa da amfanuwar wannan al'umma. Duk abin da zai zama kuskure a cikinsa, na kuskure ko na ganganci, ka tsare ka kiyaye mu saboda girman ma'aiki, ka ba mu ikon raya watan, ka sanya mu cikin yantattun da kake yantawa a watan, ya rabbal alamin. Na'am, masu karɓa ɗariƙa rufa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
To Allah ya karɓa. Allahumma innaka ba'ath rasulaka bi hadhihi kalma wa ba'ath Allahumma innaka ba'ath rasulaka bi hadhihi kalma wa atu alaiha aljanna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Waɗanda suke dafa ana kashe mu, duk wanda yake da goyon baya kan kashe Saidi Allah wasu, ba zan mai addu'a ba, ko shi ne waye. Kuma gaya mun mutuwar wanda duk yake goyon bayan kashe Saidi Allah wasu.
Dan na kau da kai, kowaye ya mutu a wanda yake goyon baya kashe Sayyidi Al-Hawas, ko hiyarsa ka kuyi mun, ba wanda zan wa addu'a wanda yake goyon bayan kashe Sayyidi Al-Hawas. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Ku ba da gaske kuke ba, to ni ku saurara, da gaske nake wallahi. Bayan kashe Sayyidi Al-Hawas, duk mai wala'i ga wanda hujja ta tabbata mun shi ya kashe Sayyidi Al-Hawas, duk wanda yake dafa wa wannan ɗan ta'adda har a lahira kar Allah ya haɗa da shi.
La ilaha illallah.
Karatun littafin Al'ababilu kenan kuka saurara, zama na 33 a cikin wannan littafi mai albarka. A Sheikh Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke gabatar da wannan karatu a masallacin Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. An yi wannan karatu ranar Lahadi 21 ga watan 5 2017 miladiya. Auliya Allah Recording Center ɗauko muku wannan karatu. Ana kuma ci gaba da sanar jama'a cewa yanzu haka dai ana fansa da littafin akan kuɗi naira 3,500. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.